Salamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon nawa zan nuna muku yadda za ku dinga yin amfani da wannan sabon mining ɗin mai suna BTCS, ma'ana Satoshi, wanda sabon mining ne aka fitar da shi daga kamfanin Bitcoin, wanda insha Allahu in kana biye da ni a wannan YouTube channel ɗin za a ci gaba da kawo muku duk wani abu da yake da alaƙa da wannan Satoshi. Wanda alhamdulillah akwai mutane da dama suna ta complain ɗin cewar ya kamata su ƙara sanin abubuwa masu amfani akan wannan Satoshin, kamar wayannan abubuwan da kuke gani haka, wajen da aka sa mining da mining factory da kuma chat da kuma hash card ɗin nan da kuma gift card da kuma BTC giveaway ɗin nan. Sai kuma wani waje a can saman can, gashi can zan alamun arrow, gashi can. Wannan in Allah ya dai kana kallon wayannan abubuwan, ya kamata gaskiya ka san su sosai kuma ka san meye amfanin su. A wannan YouTube channel ɗin na da Allah muna roƙonka, idan ka san wannan ne farkon zuwanka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga ganin sa. Bari na fara da wancan wajen da aka rubuta mining ɗin nan kamar haka. Wannan wajen na farko, wanda shine na matakin farko, wanda duk wanda ya buɗe wannan application ɗin, ya download na application ɗin, ya register, ya gama komai, abin da zai fara yi shine mining. To idan ka danna mining ɗin nan sau ɗaya, gashi can wancan mining ɗin, wannan abun mai kama da gatarin nan, shi zai ta yi automatic mining yake, wanda ko da ka kwana ma baka yi receiving ba, yana nan ana tara maka. Ko daga ka zo wannan wajen za ka taɓa wannan wajen da aka sa receiving BTC a BTCS ɗin nan, kana receiving za ka gan shi a can sama yana taruwa a nan kamar haka. Gashi nan na karɓa, ya taru. Sai abu na biyu kuma shine mining factory. Wannan mining factory ɗin shi amfaninsa kawai shine idan ka yi referring ɗin mutane, ka tura masu da link ɗinka sun buɗe, to sai ka shiga a nan za ka ga list ɗinsu, da kuma akwai wani 0.00042 BTC da suke bayarwa, ma'ana Bitcoin, wanda kawai sai dai ka danna kai receiving. Saboda ni yanzu haka ba da wani sabo wanda ya yi sabuwar rijista, shi yasa ba ku ga yadda abin yake ba. Amma kai in ka shiga za ka gani in mutum ya rijista da link ɗinka, ya gama komai, ya yi verifying, za ka ga an hasko maka shi da green ɗin da wannan wani green ɗin rubutu ne haka. Za ku ga an yi muku receiving BTC waye waye 00.00 dai za ku gani. Sai ka danna, za ka ga BTC ɗinka ya ƙaru a nan, ma'ana Bitcoin, wanda shi za ka iya ma yin withdrawing ɗinsa. Sai abu na uku shine chatting. Wannan chatting waje ne da ake yin chatting da mutanen da suke ƙarƙashin ka. Kowa zai iya tambaya ka, za ka iya bashi amsa da kuma sauran bayanai. Sai abu na huɗu shine wajen da aka ce a hash card ɗin nan. Wannan hash card ɗin yana da matuƙar amfani sosai, wanda zan nuna muku shi ma yadda za ku yi amfani da shi kamar haka. To shi wannan hash card ɗin, kafin ka buɗe shi ka fara amfani da shi, sai ka tafi can wajen da nake nuna muku da alama arrow can a can lungu, za ku ga wani waje rubuta white paper. To kawai wajen za ka danna, in ka danna zai buɗe maka. Gashi nan zai buɗe maka kamar haka. Sai ka ja shi a ƙasa haka, ita tafiya ita tafiya ƙasa, sai ya zo nan ƙasan nan za ku gan shi. Daga nan ƙasan ka duba za ka ga wani ƙaramin rubutu. Gashi nan rubutun kamar haka. To wajen wannan rubutun za ku dinga dannawa sama da sau 10, za ku ga yana motsi har sai kun ga an rubuta muku successful. To in yayi wannan successful ɗin, za ku tafi kai tsaye, sai ku koma back, sai ku je wajen da aka rubuta hash card ɗin nan. Hash card ɗin nan da za ka duba, sai ka jawo sama haka. Gashi nan in ka zo nan ƙasa wajen ƙasan a formation card ɗin nan, to daga ƙasa za ku ga an sa hash card. Kana danna shi kamar haka, wajen initiating ɗin nan ake taɓawa, wanda saboda ni na riga na danna, sai ka danna wajen da aka sa initiating ɗin nan. Kana danna initiating, Zai baka damar wasu lambobi 1, 2, 3, 4, 5, sai ka danna number 5 ɗin, shikenan ka yi receiving kamar yadda ni nan na zo na receiving. Shi ma za ka dinga samun wannan hash cash ɗin, kuma wancan mining ɗin naka na coins ɗin naka za ka ga yana ta ƙaruwa ko da na lokaci. Sai abu na huɗu, na biyar shine ga shi nan wannan wajen da aka ce gift card ɗin nan. Wannan gift card ɗin nan, idan ka buɗe mutum, ka yi rijista da mutum, a nan wajen ga wasu lambobi nan za ku gani wanda suna da matuƙar amfani. To wayannan lambobin za ku gan su wasu 'yan lambobi ga su a ciki. To su ake kwafa, za ka je ka buɗe wa shi ma misali wanda ka yi wa rijistar da referral link ɗinka, in ka je ka shiga shi ma gift card ɗinsa, kamar nan za ku ga daga nan wajen an yi wasu rubutu, an ce maka using gift card, sai ka danna, za su baka damar inda za ka sa wa'annan lambobin naka, sai ka shigar. Kana danna za a ce maka successful, shikenan. Shi ma wannan ana samun ƙarin coin sosai ta wannan hanyar. Sai hanya kuma babbar hanya ita ce wannan hanyar da ake samun BTC giveaway, ma'ana kyautar BTC, kyauta wanda suke bayarwa, wannan bonus ne. To kawai abin da za ka yi, danna shi za ka yi kamar haka. In ka danna ya buɗe maka daga nan ƙasa, sai kana da mutane amma fa wanda suke referral da kai gaskiya, saboda in dai baka da referral da yawa to ba zai yiwu ka sami wannan abun ba. Kawai abin da za ka yi, daga nan wajen da aka sa muku kamar hakan nan, za ku an sa zero available voucher. To kai kuma in dai kana da referral, ni saboda na yi amfani ni da nawa na yau shi yasa ba ku gani ba. To za ku ga in dai kana da referral za su lissafa maka referral ɗinka nawa ka samu a ƙasan su, za ka ga adadin abin da ka samu a ƙasan su. To in ka tashi wannan wajen da aka sa a BTC ɗin nan, gashi nan za ku ga wasu akwatuna ne. To abin da ka gani a wajen wannan lambar da ni nan kuka ga an sa zero ɗin nan, to lambobin da suke wajen ko guda nawa ne, ko 100 ne, wasu suna ba da 1,000, wasu suna ba da 100, wasu kaza kaza, ya danganta ne da yawan mutanenka. Sai ka raba su gida uku. In ka raba su gida uku, in misali aka ce maka 100, ka raba ta gida uku, to ka ga nan kana da 30 a B ɗin nan za ka rubuta 35 kenan. Nan ma ka rubuta 35, nan kuma ka rubuta 36 kenan. Za dai kai dai yanda dai za ka raba ta daidai ta rabu, wannan ba matsala. To in ka raba ta haka shikenan, za ka shiga voters, ka shiga cikin sahun wanda za su iya samun wannan kyauta ta wannan BTC ɗin. Kuma ana samun alkhairi gaskiya sosai a wannan harkar. Shi saboda BTC ɗin ana iya yin withdrawing ɗinsa ba tare da ɓata lokaci ba, zai shiga wallet ɗinka cikin sauƙi. To in ka bar shi on 24 hours ne suke, wanda in kun karanta wannan bayanin ga wani ɗan rubutu nan a nan ƙasa wanda suna magana cewar suna ɗiba ne, mutane 100 kawai suke ɗiba kullum wanda za su shiga wannan gasar. To a mutane 100 nan kai sa kana ciki, kuma ƙarfe 13n dare suke da kwata suke ƙara sabon yin abun, wanda ma'ana dai kamar a ƙarfe 1 kenan da kwata mu namu na agogon Najeriya. To abin da ya kamata kai ma ka yi kenan. Allah ya ba mu sa'a. Wannan abubuwan da suna da matuƙar amfani ga waɗanda suke wannan mining na Satoshi, wanda suke tambaya cewar ya za su yi kuma ya za su dinga amfanuwa da shi. To wannan hanya za ka bi kawai ka ƙaru da wannan application ɗin. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna alamar liking in wannan bidiyon ya burge ka.